Daga jihar Neja, rahotanni daga jami'an tsaro na yankin sun tabbatar da cewa an kuɓutar da aƙalla ɗalibai 100 wanda aka sace daga wata makarantar Kiristoci a yankin. Zuwa yanzu, rahotanni sun bayyana cewa jami'an suna ƙara zurfafa bincike domin tabbatar da kame waɗanda ke da hannu a cikin wannan al'amari. A cewar jami'an tsaron jihar, an samu nasarar gabatar da aikin haɗin gwiwa tsakanin rundunar sama da ta ƙasa domin tabbatar da cewa an samu nasarar kuɓutar da waɗannan yara cikin ƙoshin lafiya. A cikin wani rahoto mai kama da wannan, rundunar dakarun sojin Najeriya wanda ke cikin Operation Fansan Yamma sun tabbatar da cewa sun samu nasarar yin kwanton ɓauna ga waɗansu ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a yankin Sabon Birni da ke cikin jihar Sokoto. Rundunar sojin ta bayyana cewa an daƙile yunƙurin 'yan bindiga a lokacin da suke yunƙurin kai hari a wani yankin. Zuwa yanzu dai, sojoji sun tabbatar da cewa sun samu nasarar ƙwace waɗansu nau'in makamai tare da waɗansu abubuwa da aka danganta su da wayoyi na sadarwa a yayin sumaman. Kawo yanzu, hukumomin tsaron sun tabbatar da cewa ana ci gaba da sanya idanu da kuma bin diddigi domin tabbatar da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma da ke yankin. A ɓangarenta, gwamnati ta nuna jin daɗinta game da afkuwar wannan al'amari, inda ta yaba wa rundunar dakarun sojin tare da yin kira ga al'umma akan su himmatu gurin sanya idanu tare da bayar da bayanan sirri ga jami'an tsaro domin ci gaba da samun irin waɗannan nasarori.